Kashe mutuwa. A ranar Asabar da ƙarfe 10 na safiya, bayan ya haɗa komai nasa na tafiya kasuwa, ya dube ta.
Binta, yaushe ne za a damar da Ilham ne gida? Gidan fa ya daina min daɗi idan na zauna babu ɗan gwalantanta, sai gidan ya zama wani iri. Ko ke kina jin daɗin zama a haka?
Abdullahi, sai dai kai haƙuri. Gaskiya dawowar Ilham ba yau ba, ba kuma gobe ba, sai ta gama ginsar momi ta dawo da ita da kanta.
To, abin haka ne? Ai shi kenan. Sai na zauna babu jin burbushin ‘'yata a kusa da ni, ga kike kuma kamar wacce aka toshe wa mahaifa. Da fara dai abin kamar da gaske, shekara 1 da aurenmu, Ilham ta kai wata 2 a duniya. Amma yanzu mun ƙara samun shekara 3. Wani zubin wallahi har murna nake idan na jikin ce baki ga al'adar ki ba, sai kuma ki ce ai ta zo.
Daga haka Binta ta murmusa, kana ta kalle shi da cewa, ka manta wani abu. Bai ce komai bai ɗaga kai. Lokacin da ka ɗauke ni daga gidanmu, a lokacin ni kaɗai na yi saura a wajen momina. Shi ne yanzu don rashin ta ido za ka ce in ɗauko maka ‘yarka? Haba, ai ya kamata ma ka ji kunya. Kalle ka, wai baka jin daɗin gidan idan babu Ilham. Dariya ya gami da rataye jakarsa ya cilla makullin motar gami da kama gami da dungure mata kai.
Kin ganki? Kai, Binta, Allah ya shirye ki.
Har ya sa kai zai fice, Binta ta yi saurin cewa, gidan Hajiya Ramman zaka je ne yanzu?
Can na nufa Binta ta. Tabbas yau ko ni ko ita, saboda na san ba za ta taɓa min lamuni ba idan har ba ta fasa cin zarafina ba, ni kuma ba zan fasa gaya mata maganar da na ga dama ba.
Sai Binta ta jinjina kai. Wai kuɗin nan har nawa ne take bin ka?
Miliyan 6 ne ba yawa. Amma fa a da ne ya dace da na ce haka, banda yanzu, tun da yanzu 100,000 sai na sha fama kafin nake haɗa ta.
To, Allah zai yassare my husband, sai ka dawo Allah ya haɗa ka da alkhairi, amma kada ka fasa mata biyayya tunda ta taka rawar gani wajen haɓaka rayuwarka. Ba ma kai kaɗai ba, har da tamu. Mai sauraro, a cikin 'yan daƙiƙu ta gama haɗa wannan tunanin cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ta shiga falon ta yi tsaye babu kowa a ciki, sai ta yi sauran shiga cikin ɗakin da babu kowa. Abdullahi, Abdullahi, ta furta da ɗan sauti har ta ƙara buɗe baki za ta kira sunansa, sai ta ji kamar zubar ruwa daga cikin ban ɗaki na waje. A hankali ta koma cikin ɗakin kai tsaye, sai ta ci gaba da furta abin da yake bakinta. Abdullahi, Abdullahi, gaskiya ka fito mi magana gaskiya, ni abubuwan nan sun fara isata. Ya za a ce shikenan yanzu kullum ba da wani aiki sai na yawo gurin 'yan sanda? Gaskiya ba da ni ba. Ha ba, ba gani ba, ba ga iyayena ba, na tabbata kai ka kashe Hajiya Ramma. Domin a ranar da muka rabu da kai gidanta ka ce za ka tafi, kuma da bakin ka ce ko kai ko ita, dama manufarka ka kashe ta kenan. Nan da nan ta yi shiru, lokaci guda ta ji ƙofar na buɗewa, sai kuma tsoro ya kama ta, ta yi tsuru-tsuru ta fara tunanin wani abu daban. Sai da ta gan shi, sannan ta samu sauƙi na nauyar ajiyar zuciya ta ci gaba da cewa, yanzu mahaifina ya shiga cikin wannan matsalar, idan asiri ya tonu kana tunanin 'yan sanda za su bar mu haka? Dole sai hukunci ya hau kanmu tunda mun yi ƙarya kuma mun yi wasa da hankalin hukuma. A karo na biyu ta katsa kanta ganin ya zube sharaf a bakin gado ya zuba uban tagumi gami da wata irin azababbiyar ajiyar zuciya da ya saukar. Nan ta zuba masa idanu tana tsammanin fasa ihu zai yi ganin yadda ya toshe kunnuwansa da tafukan hannayensa. A karo na farko tsoro ne ya kama ta, amma tun da ta ga ba ihu zai fasa ba sai ta ci gaba da mita. Bai dace ba gaskiya a ce mahaifina da girmansa da darajarsa a idanun jama'a a ce ka sa shi a cikin wannan zancen. Zancen ma da nake gani tamkar kanzan kurege, domin duk inda za a je kai ka kashe ta Abdullahi, Abdullahi kai ka kashe ta.
Ya isa haka Binta, Binta ya isa haka, ki ƙyale ni haka. Zan amsa hukuma ni na kashe Hajiya Ramma, zan je dan sanar da su da kaina. Na tabbata idan na faɗa musu kashe ni za su yi, idan na mutu na tabbata na huta, domin na tabbata ba da wani saura a duniya, tunda soyayya ta ƙare, tausayi ya ƙare, babu jin ƙai.
Jikinta fa a sanye ta ƙaraso inda mijin nata yake. Abdullahi, Abdullahi, baka fahimce ni ba, ba na son dai kawai a sa abu a cikin maganar. Ina laifi iya mu kaɗai, abin yayi yawa ne.
Ke ma ki huta Binta, wallahi a shirye nake da na kai kaina wajen hukuma.
Da faɗar haka ya miƙe zai bar cikin ɗakin, ta bi shi da sauri, tana kaiwa inda yake suka ji bugun ƙofa. Nan da nan kuwa ta bar shi a tsaye ta nufi ƙofar don ganin suwaye. Mai sauraro, Kar kai mamaki, Inspector Kamal ta gani tsaye, Sajan Audu, sai wasu baƙin zuwa, dukkaninsu da bindigogi a hannayensu. Lafiya? Mai ya faru kuma? Ta furta ka cikin ruɗu. Inspector Kamal ya ɗanyi murmushi.
Lafiya ce ta kawo mu. Da farko dai ki sanar da mai gidanki yana da baƙi.
A rikice ta ce, "Mai gidana kuma? Me ya faru? Ku yi bayani mana, me ya faru?" Sajan Audu kwaca ike.
Kin ga da Allah, ki sanar da shi mu ne muka zo, ya fito.
A yadda take kallon fuskokinsu, ba irin yanayin da suka zo mata ne a wancan lokacin ba, don haka ta ruɗe da cewa, "Ai baya nan, bai dawo ba fa."
Wannan kuma ke ragewa, idan baya nan za mu shiga mu fito da shi, amma kafin nan ina baki shawara ki sanar da shi ya fito tun muna yi mu imu, kafin mu tara muku jama'a a nan wajen.
Da gudu ta koma cikin gidan. "Abdullahi, Abdullahi, maza ka gudu, ka bi ta bayan gida ka haure, don Allah ka gudu, sun zo tafiya da kai, ko kuma kaga ka je ka ɓuya, je ka ɓuya, ka shiga ka ɓuya." Abin mamaki mai sauraro, Abdullahi miƙewa ya da murmushi akan fuskarsa.
Su nake jira dama Binta, tunda kin gaji da ni, ban ga amfanin jan zare a wannan rayuwar ba. Ki rayuwar ki, nima naitawa.
Nan da nan ta dafa kirjinta gami da danna shi cikin gidan. "Baka gane nufi na ba ya kai mijina, ba abin da nake nufi ba kenan. Mahaifi."
Kin fi mahaifinki hankali?
Sai ta girgiza kai.
Kin fi shi sanin abin da ya dace?
Ta ƙara girgiza kai.
Kin san dalilin da ya sa ya amince zai rufa min asiri?
A wannan karan mai sauraro, sai ta rushe da kuka, ta matso kusa da shi, ta riƙe wa mijin nata hannu, ganin shi ma ƙwalla ke ƙoƙarin fitowa daga idanuwansa tana kallonsa, ya sa ya lakace ƙwallar. Wani gajiyayyen murmushi ya gami da matsar da ita gefe.
Idan kin ci gaba da rufa min asiri Binta, zan dawo gare ki. Idan kuma kin warware musu sirri na, to na tabbata zan dawwama a kulle kafin ki ji sanarwar an rataye ni ko kuma an bindige ni.
Ka daina faɗa haka Abdullahi. Ka daina faɗar haka. Insha Allah haka ma ba za ta taɓa faruwa ba. Insha Allah ya mai gidana za ka dawo cikin aminci. Babu abin da zai faru, babu abin da zai faru. Abdullahi. A lokacin da ya fita da saurinsa ta bi bayansa a hargitse, amma kafin ta isa inda yake ya isa gabansu. Da farko miƙawa inspector hannu yayi domin su gaisa, amma Sajan Audu ya katse masa hanzarinsa gami da cukwikwiye shi.
Da Allah mu je malam, yau rainin hankalinka ya ƙare, don haka kada ka ɓata mana lokaci, mu je.
Da sauri 'yan sanda suka damƙe shi daga can majalisar Shehu Mai Kanti, idanuwa yayo gurin. Ba kuma komai ne ya jawo hankalin jama'a ba sai ihun da Binta take yi.
Don Allah ku ƙyale min mijina, wallahi ba shi ya kisan nan ba, don Allah ku ƙyale shi, ku yi mana rayuwa, Allah na shiga uku. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a ku kawo mana ɗauki. Ku ƙyale min mijina, na gaya muku ku ƙyale shi, ba shi da hannu.
Wannan kenan. Mai sauraro, a gigice ta ɗaga wayarta, lambar mahaifinta ta nema. Yana zaune a ofis ɗinsa da yake zuwa duk yammaci ya huta ko kuma jiran abokan huɗarsa da abokan hira su zo su taya shi hira. A daidai lokacin yana magana da wani abokinsa ya ji shigowar wayar Binta, don haka sai ya dakatar da wancan abokin nasa da cewa,
Don Allah ɗan aramin mintuna 3 zuwa 4, zan amsa waya da ‘yata.
Sai da abokin nasa ya jinjina masa kai alamar ya bashi oke ɗin tashi, sannan ya miƙe shiga cikin wani ɗaki da ke cikin ofis ɗin. Ya yi haka ne don ya san ba lafiya ba.
Abba! Abba, an kama shi, wallahi sun zo sun tafi da shi da bindigu a hannunsu. Abba, na san Abdullahi ba shi da laifi.
An Kashe Mutuwa. To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Muryata, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafi na ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi comment ta comment section ta ƙayatacce mu mai suna Fresh Arewa TV da ke kan YouTube channel. Ku yi subscribe kana ku danna alamun ƙararrawa don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta.
An Kashe Mutuwa. Ni naku a kullum, Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa ma shiri na gaba cikin littafin An Kashe Mutuwa. Na bar ku lafiya. An Kashe Mutuwa.